أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan rana na Talata. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Dan daraja Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abun da muka zo maku da shi a wannan rana na Talata shine hayakin samun jalabi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin da muke so mu bayar din na turare ne na hayaki, amma na samun kuɗi da yardan Allah. Insha Allah idan ka haɗa wannan maganin, idan kana amfani da shi, za ka sha mamaki yadda harkokinka zai buɗe, za ka dinga samun manyan-manyan kuɗaɗe. Insha Allah ba a ranan da za ka yi amfani da wannan maganin ba za ka samu kuɗi ba, da yardan Allah. Yalla harka kasuwanci kake, ko harka kwangila kake, ko harkan aikin hannu kake yi, insha Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka haɗa wannan sirrin kana amfani da shi, za ka gode wa Allah. Kuma wani sirri ne ba shi da wani wahala, ba shi da wani wahala. Abin da ya sa muke dan kawo wannan saboda wasu ba sa iya yin auradai, kuma akwai waɗanda inda aka ce mu ba da na rubutu, za ga abin za su ce wai wajen da suke ba yanda za su yi su yi rubutu, sai ya sa muke dan soko irin wannan saboda su ma su amfana. Amma a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wani kifi ana ce masa ga'u ko a ce masa gaiwa. Ana samun wannan kifin guda bakwai, busasshe amma wanda ya riga ya bushe, wanda aka abin nan ɗin shi ya bushe, shine ake samu guda bakwai. Sannan sai a sami farin goro shi ma guda bakwai. A sami farin goro guda bakwai, sai a haɗa wannan kifin, sai a haɗa wannan kifin da wannan farin goron nan, a dake su, a dake su sosai. Idan aka gama dake su, sai a sami wani turare, ana ce masa Salamu Alaikum, sunan wannan turaren kenan, kuma da turaren Bintu Sudan. Amma Bintu Sudan original, ya kasance original mai kyau. Idan aka samu wannan turare guda biyu, sai a zuba shi a cikin wannan abubuwa abin da muka dake ɗin nan, sai a cakuɗa, a cakuɗa sosai. Idan aka cakuɗa, sai a ringa hayaki da shi a kullum da safe kafin ka fita wajen aikinka. Sai a ringa hayaki da shi. Insha Allah za ka sha mamaki yadda za ka dinga samun kuɗaɗe. Mata su ma za su iya amfani da wannan aikin. Kamar mata wanda suke sana'a na cikin gida, za su iya amfani da shi. Idan ka yi amfani da wannan sirrin ko kina amfani da wannan sirrin, insha Allah za ka gode wa Allah. Saboda insha Allah ba ranan da za a ce ka yi amfani da wannan sirrin a ce ba za ka samu kuɗi ba, da yardan Allah.
Jama'a, wannan sirrin jallabi ne mai rai gaske, mujarrabin wanda aka jarraba kuma mun tabbatar a haka. Jama'a, yi ƙoƙari a haɗa wannan sirrin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi da baki ɗaya dan daraja Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.